صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما صاحب الزمان أرواحنا له فداء. To insha Allah muna ƙarshen suratu Saba ne, kaɗan ya rage mu ƙare haka, kuma ayoyi hudun ƙarshe daga aya ta 51, walau tara idh fazu. A baya an magana dangane da musantawan da Qurayshawa ke ma wannan manzo, to kuma aka umarci manzo ya ba su amsoshin musun da suke. Bayan ana cewa wa qalu qalu qul, sai a ce bayan an ce sun ce kaza, da kai ka ce musu kaza. Magana ta ƙarshe inda ake cewa qul inna ma'izukum bi wahida, to shine ya koro magana har zuwa inda muka tsaya. To wannan ana ba su labarin wannan sako gaskiya ne, su kuma suna musantawa, alhali ga hujja da ta nuna cewa Allah ne mai azurta su ba wani ba. Ce to ku su yi nazari su gani, yanzu shi wannan mutumin abin yake faɗa masa, nasiha yake masu koko yana yin masu wani abin da don yi shi amfana, har ma aka ce qul ma as'altukum min ajrin fa huwa lakum. Yawa nasiha yake musu ba yana yi. To bayan duk wannan dai an gaya musu gaskiya, to yanzu kuma ga in sun karɓa ruwan su, in ba su karɓa ba kuma dai gashi, to ga kuma makoma. Walau tara idh fazi'u fala fawtu ukhdhu min makanin qarib. Da ce zaka gani ka gansu, wato su wa'annan mutanen masu gardama nan suna ja akan cewa su ba su karɓi wannan shari'a da ka zo musu da shi, da za ka ga yayin da aka suka firgita, fala fauta ya yi zama nan ba makubuta, ba kuɓuta nan. Wa ku zo min makanin qarib, a kama su a mahalli na kusa, kamun kusa kusa. Ya ina menene makanin qarib? Walau tara idh fazi'u, ko fazi'u aka ce sun firgice take na, akwai fuzi'u, an firgita yayin da aka firgita su. Fala fauta ya zama ba makubata, ba kuɓuta da kuma a kama su daga mahalli na kusa. Wato an kama su kamun da ba za su iya kuɓuta ba, su gudu ba, ba su guje ma Allah ba da gudu ko shiga wani mafaka. A cikin tafsirin Kummi daga Bakir alaihi salam yana cewa idza fazi'u min as-sauti, in suka farkita daga murya wadda su wa zalika saut min as-sama, sauti daga sama. Ukhidhu min makanin qaribin, qala min tati aqdamihim khusifa bihim. To wannan ya kawo fassaran wannan da wani kamu da labarin shi ya zo aka ce shi ne yake nufi. In ba ka ba siyakin karatu abin da yake nunawa shine da za a ce za ka ga su waɗannan mutane masu musu ɗin a yayin da za a yi masu kamo na kusa, kamo na kusa kamin kamun ƙarshe kenan. Idan aka ce kamo na kusa a ina kenan? A duniya ko a lahira? Yawa, nan duniya kenan. Da za a ce za ka ga lokacin da za a yi masa kamo na kusa kamun kamun ƙarshe, domin in tasowa daga kiyama ne shi ma za a yi masa kamo din yayin da za su fito daga kaburbura, a mutum ana fito da shi da kabari a sa mashi sarƙa, kamun nesa kenan. To a nan kamun makanin ƙarib, kamun kusa kenan. Nan ya kawo ruwayoyi daban-daban wanda masu dangane da kamun kusa ɗin da kuma wakila bainahum, dun kamun shine maganan ya tafi. Wa qad kafaru bihi min qablu wa yaqdhifuna bil ghaibi min makanin ba'id. Alai sun karyata da shi a da, kuma suna Ban ji ba. Wa qalu amanna bi, suka ce mun imani da shi. Wato shi wannan abin da aka ce mana mu imani da shi, irin yadda Fir'auna yi da aka kama shi min makanin qarib, da ya ga ruwa ya game, sai ya ce amantu bi annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. To wa kafaru bihi, da alhali sun kafirce da shi. Wa anna lahum tanawush min makanin bai, ina su ina samun abu, wannan abin da suke bida kenan. Me wannan abin da suke bida su same shi? Su riski imani min makanin ba'id, daga wuri mai nisa, wato su riga sun bashi inda yake samuwa. Yanzu ƙarshe ya zo, suna neman su karɓe shi, amma kun ba shi. Wato yayin da ƙarshe ya zo, ba kuma zai mutum zai ga gashi kamar gashi ga abin, amma yana da matsanancin nisa, saboda idan mala'ikan mutuwa ya zo, shikenan nan shi ya ƙare. In idan ka yi ga mala'ikan mutuwa, baka cewa dakata za ni in yi kaza, sannan in na kammala sai in dawo sai ka. To kuma ballantana kaga yanzu zai imani ya yi aikin kirki, mala'ika ya zo ɗaukar rai. Muƙaddara a rayuwarsa duk Allah ba ya faranta masa sallah ba sau biyar, ya halatta masa, ya haramta masa. To idan duk bai abubuwan nan da aka halatta masa, da aka wajabta masa, da aka haramta masa ba, ya yi haramun, ya ƙi wajibi, ya yi wa'annan abubuwa ya ƙi yi. So yanzu an zo ɗaukar rai, akwai yiwuwan ya riski waɗannan abubuwa? Yanzu zai koma ya bi wa'annan ayyukan nan da ya tsallake bai yi ba, zai ya fasa miyagun ayyukan kuma da ya riga ya aikata, yanzu ya gyagyaru, zai yiwu? Na kaga gashi kamar kusa, amma kuma yayi nisa. Wa qad kafaru bihi min qablu wa yakzifuna bil ghaibi min makanin ba'id. A da can sun riga sun kafirce da shi, kuma suna wurgi da gaib, wato suna faɗan abin da su ba su da tabbaci dangane da shi. Yakzifuna bil ghaibi kenan min makanin ba'id, yarjimuna bil dhanb kenan, wa yatakallamu bima la yadhharu lahum. Suna magana rajaman bil ghaib, su ce ba haka ba ne, wannan ba zai yiwu ba, ya za a yi bayan an mutu za a tashi, ya za a ce wannan shine Allah ya aiko, ya za a ce wannan zancen Allah ne, amma ba su da tabbas. Haka nan kawai suka wurgo na maganganu domin taurin kai da kin son su bi. To shikenan sun da can kenan kaga suna ta wurgi da magana rajaman bilgaibi min makanin bai da kenan, a lokacin da za su iya yin imanin ya amfani da su. Wahila bainahum wa baina ma yashtahuna kama fu'ila bi ashya'ihim min qabl. Aka shiga tsakaninsu da abin da suke sha'awa, abin da suke so. Ga me suke so yanzu, a ce sun yi imani, sun yi aikin kirki, amma yanzu ƙarshe ya zo, ba daman imanin da aikin kirki ya riga ya wuce. Kama fu'ila bi ashya'ihim min qabl, kamar yadda aka yi da ire-iren su kafin nan. Yau kamar Fir'auna da bani misali, kaga aka yi ma haka, aka yi ma Fir'auna, yana ji yana gani aka shiga shi da tsakanin shi da abin da yake so. Aka ce masa al'ana wa qad kafarta qablu wa kunta min al-mufsidin, sai ba aka karɓi imanin nasu, aka halaka shi da shi da doron rundunansa. Shi kenan na ce ya kare. Innahum kanu fi shakkin murib, sun kasance su suna cikin shakka mai sa damuwa, don rai kokanto ko kuma damuwa, kalik. Wato yayin da suke ko lokacin da suke musanta wannan, ba suna cikin kwanciyar hankali ba ne dangane da cewa abin da suke daidai ne. Sun san cewa wannan mutumin abin da yake gaya musu da gaskiya yake gaya musu, to amma ba su son gaskiya, kuma suna son yanzu maganin wannan gaskiyar shine a kawar da ita, in ba ta shikenan, tunda su manya ne a nizamin da ya saba mana Allah. To in aka zo da nizamin Allah sun tashi a manya. To yanzu in ba nizamin Allah din an kawar da shi, ba annabin ba addinin, to suna na a manyan su. To yanzu faɗan nan da suke yi, za su yi nasara, za su iya kawar da annabin nan, za su iya kawar da addinin nan, ko ku addinin nan zai zo ya nasara a kansu ya kawar da su? Suna da tabbas. To kuma idan ma misali za su iya gama da wannan addinin su kashe annabin, su kawar da addinin, to za su dawwama ko yaya ne? Kaga suna cikin damuwa, murib, shakkin murib, ba su da tabbas dangane da abin da suke, ba su da tabbas dangane da makomansu, amma kuma dai suna yi abinka da wanda ya nace. To wani ya ce tun da dai da farko ya fara cewa ba zai yi ba, to shi ba zai yi ba, kamar yadda Fir'auna yi. Kar ka ce Fir'auna ya sana da tsawon zuciya a yayin da yake ja ɗin nan cewa zai yi ma Musa, bai da tabbas, a cikin damuwa yake, amma dai yana ta taurin kai a yayin da ya ga abin da ya gani. To haka ma su ma yanzu waɗannan mutanen suke yi, su Qurayshawa Nan ke gaban da su ake magana a farkon saukan ayan nan. To haka kuma duk wanda ake mashi wa'azi da koma ya zuwa ga tafarkin Allah yana faɗa da abin, to shi ma zaka ga a cikin wannan hali yake. Don nake cewa ya kawo ma'asura dangane da makanin qarib din, yace kamar da ruwayan cewa daga Imam Baqir alayhi salam, yace sauti ne za su ji daga sama, wa ukhudhu min makanin qarib, qala min tahti aqdamihim khusifa bihim, yace aka bice da su a yanda za a zo ƙasa za ta bice da su. Sannan aka samu ruwaya daga gare shi yana cewa laka'anni anzur ila al-qa'im alayhi salam wa huwa istanadda dhahrahu ila al-hajari wa saqa al-hadith. Hadisi ne mai tsawo, wato yana cewa kamar na ga, inji Imam Baqir kina alaihi salam, cewa kamar ina gani, wato kamar wani abu wanda shi aka nuna masa yana ganin shi kamar zahir, kamar ina ganin Qa'im alaihi salam ya jingina bayansa ya zuwa Hajar Aswad kenan. Sannan sai koro hadisin da mai tsawo kaza kaza har ya zuwa ila an qal, har ya zuwa inda yake cewa fa idza jaa ila al-bayda yakhruju ilayhi jayshu sufyani fa ya'muru Allahu azza wa jalla al-arda fa ta'khudhu bi aqdamihim, wa huwa qawluhu azza wa jalla law tara iz faz'u fala fawta ukhudhu min makan qarib. Wato da yayin bayyanan Qa'im alayhi salam, dogon magana wanda zai bayyana, zai fara bayyana a Makka ne ya jingina jikinsa da Hajar al-Aswad, wannan hadisi mai tsawo. To bayan ya bar Makka, a yayin da zai iso Madina, to a nan sai wata runduna ta kara da shi ƙarƙashin wani Sufiyani. To sai Allah ta'ala ya a daidai wani wuri da ake ce ma Baida, kafin su isa Madina a Baida, to sai Allah ta'ala ya sa ƙasa ta haɗe su, sai a bice da su kamar yadda aka bice da ƙaro. Wa qalu amanna bi, suka ce to mun imani da shi. Ya ce qala ya ani bil qa'imi min ali Muhammad, wa qila bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi, bi amanna bi, mun imani da shi. Ana an ce wannan da shi, wannan mai wannan kira kenan. To sai a ce wa anna lahum tanawushu, yani at-tanawul al-iman, ina so ina samun shi, ba na samun imani min makanin ba'id, a wuri mai nisa, yani ba da inqidar zamanin taklif, an ɗauke zamanin taklifi, yanzu ba za a rubuta maka lada ko zunubi ba, an gama. Yace sun kala innahum talabul huda min haythu la yunar, sun biɗi shari'a a inda ba a samu, yawa ba nan ake samun shari'a ba, sun bar shi a mahallin da ake samun shi. Wa karkana lahum manbuzan min haythu yanar, gashi nan arha a inda ake samun shi. Arha lokacin da ake kiranka da hankalinka da lafiyanka da hankalinka, ana ce maka ka daina zunubi, ka yi da'a, ka kyautata imaninka, ka yi kaza, kana da hankalinka a lokacin zaka, kana da hankalinka da lafiyan jikinka zaka yi. To sai mutum ya zama bai yaƙi a lokacin, sai lokacin da mutuwa ta zo sannan sai ya ce to yanzu ya gyaru. To ina ana ba labarin wani wai wani marowaci da ya je ɗiban ruwa, sai kuɗinsa ya surmuye ya cikin rijiya, sai ce sadaka. Wato kenan wanda zai ya ba da sadaka ko rijiya ya ba sadaka. To ai kaga tun kafin tun yana alhali masu mai bara ya zo ya mishi bara ya ƙe ba shi komai. To ainihin da ainihin tun lokacin akwai shi a hannunsa lafiya lau sai ya miƙa, kaga lokacin ya bada sadaka kina, amma yanzu ya riga ya tafi, ba nasa bane kuma yanzu rabon rijiya ne, an gama. To shine irin ainihin neman riskan abin da ba zai risku ba a yayin da kake zai iya samuwa, gashi arha arha da hankalinka da lafiyarka. Wa qad kafaru bihi min qabl, yani awan taklif, shine min qabl ne yana nufin a lokacin da yake lokacin taklifi, lokacin da in ka yi aikin lada za a rubuta maka lada, in ka bar zunubi za a rubuta maka lada, in ka yi zunubi za a rubuta maka zunubi, a lokacin ka taklifi ke. To kuma a lokacin wa yaqzifuna bil ghaibi, suna jifa da magana da bizan, suna magana da amin da Husain min makanin ba'id, min janibin ba'idin min amrihi, wato ba nisa a wurin a da kenan. Wato suna wurga abu ba a mahallinsa ba, suna maganganu, ba su ne ake ta darga da su inda su imani suke ta darga.
Sai aka shiga tsakaninsu da abin da suke sha'awa, ga sai yanzu suna matukan son imanin, amma kuma ina, kamar yadda aka yi da waɗanda suka wuce su, kuma haka aka yi musu. To shi ma yanzu an yi da su, wanda suka karyata da manzannin su haka aka yi musu. To nan ya ce a cikin Majma' al-Bayan daga Sajjad da Hassan bin Hassan bin Ali alaihi assalam, a cikin dangane da fassarar wannan aya, ya ce wannan rundunar baida ne za a kama su ta ƙarƙashin ƙafafunsu. Daga annabin tsira sallallahu alaihi wa alihi, yayin da ya ambaci fitinan da za ta zo tsakanin ma'abota gabas da yamma, ya ce suna cikin wannan hali sai Basufiya ne fito musu daga wadi busasshe har ya zo ya sauka a Dimashq, sai ya aika da rundunoni guda biyu, ɗaya zuwa gabas, ɗaya zuwa Madina, har su sauka a ƙasan Babila. Wannan ya ce minar madinatul mal'una, suka ce yani a Bagadan, sai su kashe mutane fiye da 3,000, kuma su lalata 'yan mata fiye da 100, wato su fasadi da suke, sannan kuma su kashe mutum abin nan kafsh gwarazan gwaraza daga Banil Abbas 800, sannan su nufi Kufa, sannan su rusa garuruwan da ke gefen Kufa, sannan su kama hanya zuwa Sham. Sai tutar shari'a ta fito daga Kufa, sai ta riski wannan runduna, sai su yaƙe su, ba ɗayansu da zai tsira wanda zai ba da labari. Sannan su kwaci waɗanda suka kakkama da ganimomin da suka ɗiba. Sannan sai runduna ta runduna, ƙarshen runduna ta ɗaya kenan. Sai runduna ta biyu ita kuma sai ta nufi Madina, sannan su kuma sai su fayan habuna ha ta za sata ayyamin bilayaliha, sannan su dinga ɗiban dukiya, su ta ɗiban ganima, dukiya kenan, kwasan ganima, sata, har na darare ne uku da dararen su za su yi barna a Madina kenan. Sannan su fito su nufi Makka, har sai in sun kawo Baida, sai Allah ya aika Jibril, sai ya ce da shi, ya Jibril, je ka shafe su. Sai ya daki ƙasa da ƙafansa, sai ta motsi, sai ya haɗe su waɗannan mutane, ƙasa ta haɗe su. Ya ce wannan fadhalika qawl falidhalika ja alqawl wa inda, to sai zama ba wanda zai tsira daga cikin su sai mutum biyu daga Juhaina. Don haka ne ma zance zo wa inda Juhaina habar al-yaqin, ya zama kamar Masar. Juhaina na da labarin, su za su kawai za su ba da labarin abin da ya faru. Sai ce to wannan kuma shine faɗin Allah ta'ala, walau tara idh fazi'u al ayata. To kuma ya ce wayansu daga cikin malamanmu sun rawaito hadisai daban-daban, hadisan Mahdi daban-daban daga Abu Ja'far, daga Abu da kuma Abu Abdullah alaihi assalam, shigen irin wannan. Wannan kenan. Kaga wannan dangane da batun mutum ya kalli kamar wannan ƙarshen aya din, ana batun ƙarshen su waɗannan mutane masu taurin kai da gaddama kenan. To sai kuma ya zama akwai ruwayan wannan yana ihtimalin cewa wannan abin da zai zo nan gaba, ko kuma yana ba da labarin abin da ya riga ya wuce, ko kuma yana ba da labarin abin da zai zo bayan ma bayan mutuwa. Don da ainihin bayan mutuwan ma har wala yau akwai wannan takaici din na wanda mutum zai dago ya tunan ina ma da ya bi, alhali kuma yanzu ba zai yi ba. Ana iya cewa anna lahum tanawush min makanin ba'i, tunda yanzu an taso daga kaburbura, ba dama a koma duniyan dun ba ta ma, an riga an baje ta. Ba su da ba a hali da can a doron ƙasa lokacin da ake kiransu suna iya imani, amma kuma kasamtuwan dama ambaton makanin qarib ya nuna kusa kusa ne, ya yi kama da cewa a tun a duniya ne, tun a duniya za su takaicin ina ma sun imani. To ka kuma an ɗauki rai da yake shi rai ba yana mutuwa ba ne.
Abin da ake ce ma mutuwa shine rabuwan gangan jiki da ruhi. In aka cire rai a gangan jiki, to sai a ce mutum ya mutu. Amma a gaskiya an cire ransa ne, amma ran fa, ran ya mutu? Yana nan da kamalan hankalinsa. Yanzu shi zai takaicin da ya sani da ya imani, amma kuma yanzu ba zai imanin da zai amfane shi ba, tun da dole idan zarar an cire rai dan ayi, tun da ya ga dahir dole da to ba kafin a cire rai zai imani. Yana ganin mala'ika zai ce ya bi, ko in ya ga mutuwa zai ce ya bi. To in aka ɗau aka zaro ran yanzu ya ga komi, ya ga haƙiƙa, zai ce ya kafirce? Sai takaicin ina ma yayin da ran yake jikinsa da ransa da lafiyansa da hankalinsa, ina ma ya yi imani, amma yanzu gashi bai. To sai aka kawo kissan halakan rundunar Sufiyani a wurin da ake ce Baida tsakanin Madina da Makka, wanda kissan shi ya zo a hadisai daban-daban. Akwai wani ruwaya shahararre na Aisha matar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, take cewa manzo Allah ya ce yagzu jayshanil ka'abata fa idza kanu bayda yukhsifu min awwalihim wa akhirihim. Wasu runduna za su yaƙi Ka'aba, idan sun kawo wurin da ake ce ma Baida, za a bice da na farkon su da na ƙarshen su. Sai ta ce ni na ce to ya za a bice da su gaba ɗayan su, alhali a cikin su akwai waɗanda suke kamar su wak masu ba da ruwa ne ko ba wai su da kuma wanda ba su tare da su, wato ko hanya ta tara su ko kuma wani aiki ne ya ɗazu ya sai ce za haka za a bice su, sannan a tashi kowa akan abin da yake akai. Kaga wannan batun bai daɗe ne, wannan bai auku ba a tarihi, ko ya auku? Yawa, cewa ainihin za a runduna za ta zo ta yaƙi Ka'aba amma za a bice da su, bai wannan bai auku ba. Yana cikin abubuwan da aka ba da labarin su, manzo Allah ya ba da labarin su, kuma za su auku la mahalata, wanda ainihin ƙasa za ta haɗe da waɗannan mutane. To sai dai a nan ruwayan kamar yadda aka nuna ainihin a yayin bayyanan Imam Mahdi, Allah ya gaggauta bayyanansa. A cikin littafin da ake ce Thawabul A'mal da ma a cikin Majma, an samu ruwaya daga Sadiq alaihi salam yana cewa man qara alhamdaini jami'an, hamdu Saba wa hamdu Fatir. Wannan ita suratu Saba ta fara da alhamdu ne, Fatir ma ta gabanta ta fara da alhamdu ne. To wanda ya karanta wa'annan hamdaini, akwai surorin kuma daban-daban da suka fara da hamd daban da wa'annan, kamar sauran wasu surori guda uku duk da hamdu hamdu suka fara. To wanda ya karanta wannan hamdaini din, hamdu Saba da hamdu Fatir, fi lailati, a dare ɗaya, lam yazal fi lailihi fi hifzillahi wa kila'atihi. In ya karanta da daddare ba zai gushe ba a wannan daren nasa cikin kiyayewan Allah. Qala fa in qara'ahuma fi naharihi lam yusibhu fi naharihi makruhu. In kuma ya karanta a yininsa, to ba wani makaruhi, wani abin ki da zai same shi a wannan yin, wato wayannan surori biyu. Wa utiya min khairid dunya wa khairil akhirati ma lam yahtur ala qalbihi wa lam yablugh muna. Kuma za a ba shi alkhairin duniya da lahira wanda yawan shi ba zai iya ma bai taɓa faɗuwa a zuciyarsa ba, kuma ba zai taɓa kaiwa ga burinsa ba. To duk burinka inda za a tambaye ka kana burin ka samu wani abu, a ce to kai burin duk abin da ka to burin ka ma ba zai taɓa kai abin da za a baka in ka karanta wayannan surori ba, da daddare ne ko da rana. Wayannan alhamdu alhamdu guda biyu. To sai sura ta gaba insha Allah. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirye da mu da shirye da ke ciki, ka ba mu iko aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma thabbitna warhamna wa thabbit aqdamana wa thabbit af'idatana wa aslih dhata bainana wa alif bayna qulubina wa hadina subul salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.